Ƙwarya na ɗaya daga cikin nau'in ma'aikaci da al'umma ke amfani da ita a ƙasar Hausa, kuma mahimmancin ta yasa mutane da dama suka kama kasuwancinta, duk wada suna fuskantar ƙalubale lokacin safararta zuwa wasu kasuwanni.
Muna hada-hada ƙwaryarmu a nan Katsina, amma muna zuwa Zamfara muna so wannan ƙwarya a ƙaramar hukumar Gumi. Muna bin wannan hanya ko da lokaci, wani lokacin mukan bi ta hankali kwance, wani lokacin mukan bi ta hankali tashi, saboda yanayin tsaron ƙasar nan da ake ta fama da shi ko ina. To gaskiya al'amari kuma wannan sana'a ta mu dai ita ce muka gada kakanni da iyaye har zuwa yau, da wahalarta da daɗinta muna ta yi. Kuma har gobe har jibi duk kasuwannin da muke ci, alhamdulillah muna biya rabino na sati da na shekara, muna biya ko da lokaci. Duk abin da a hukumance muna yi, muna bin doka da oda.
Sana'ar ƙwarya ta samar da abin yi ga mutane da dama baya ga masu kasuwancinta. Akwai kuma waɗanda suka dogara wajen fafata da mayi mata zane, inda su mata nan suke samun kuɗaɗen gudanar da hidindimin yau da kullum.
Za mu zo a sai ƙwarya kamar mu yaransu ne su saya su ba mu mu zana musu. Ga sana'a zan kai shekara 20 daidai ina wannan sana'a.
Duk ƙwarya an ka zana ta ana baka nawa?
Ƙwarya idan na zana tun da ana bani ₦40, yanzu ya zanto ana bani ₦50 duk wariya. Ƙwallo ɗaya ana bani ₦100 yanzu. A rana kamar ni da yake ina ɗan sauri ina zana kamar ƙwallo 50, 40, idan aiki ya samu ma ina yin 60.
Magidanta da dama sun kwashe tsawon shekaru suna sayan ƙoran kuma suna amfani da su, duk wada ana samun sauyin zamani.
Na amfaninta ana sa haɗi ita a ciki a daka, ana sa mata an daka a sa hura ciki, kuma yan sussuka ne ana shiƙa da ita, kuma ana sa ruwa cikinta ko na wanka ko na sha, duk ba abun da za a sa cikin ƙuriya.